Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 28 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1445, wanda ya zo 20 ga watan 9 2025. Abinda zan faɗa abu biyar ne. Na farko, godiya ga Allah. Na biyu, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, godiya ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na huɗu, godiya ga 'yan Hisba baki ɗaya, da na Kano da na ko'ina a Najeriya. Shugabannin Hisba da suka gabata, ba a cewa tsohon shugaban Hisba. Yanzu shi Profesa Mai Bushira ba tsohon kwamandan Hisba ba ne. Shugaban Hisba na da. Haka ake cewa, saboda in ka je za ka ga sunayen mu a jere, wanda suka riƙe Hisba a tarihin ta mutum biyar ne. Akwai Dr. Aminu Din Abubakar, Allah ji kansa, baban Dr. Mujahid, shi ya riƙe Hisba tana kwamiti. Akwai Dr. Yahaya Faruk Cedi, shi da ya riƙe kwamanda, shi da ya riƙe Hisba a matsayin kwamanda na farko na hukumar Hisba. Daga shi sai Profesa Mai Bushira ya zo ya riƙe Hisba. Daga nan sai Dr. Ibn Sina, Haruna Ibn Sina ya zo ya riƙe Hisba, sai kuma ni na zo na riƙe Hisba. To ni ne na yi sau uku. Shi sa aka bi jin sunana, na yi shekara 4 wancan, na kuma yin shekara 4, yanzu kuma yin shekara 2. Muna fata Allah ta'ala ya sa albarka ga 'yan Hisba da Hisba baki ɗaya. Wannan Hisba Family da muka kirkira don ta sada zumunta ne tsakanin 'yan Hisba na da da na yanzu. In ka taɓa shiga aikin Hisba, to baka gama Hisba ba. Ko ina kake ɗan Hisba ne. Yanzu Ali Ali ɗan Hisba ne, Malam Ali Ali ɗan Hisba ne, Profesa Mai Bushira ɗan Hisba ne. Duk waɗanda suka taɓa yin jagoranci a Hisba, ko suka yi shugabanci a Hisba, ko suka zama 'yan Hisba, har ma mun kafa a cikin familin nan, duk wanda ya rasu ɗan Hisba, to ɗaukan nauyin iyalansa da taimaka musu su yi karatu, su yi ilimi yana kan 'yan Hisba. Da wanda su ƙarfinsu ya ƙare, da waɗanda suka samu rauni, in dai ka taɓa yin aikin Hisba daga lokacin da aka kafa ta shekara ta 2000 zuwa yau shekara 25, to muna nemo, kwanan da muka yi taro, muka nemo 'ya'yan 'yan Hisba waɗanda suka rasu a tsawon wannan lokaci, aka zo aka musu kyaututtuka, kuma aka tabbatar kowannensu yana zuwa makaranta domin aikin Hisba ya daure a cikin gida. Sannan da yawa wasu da suka rasu mun ɗauki 'ya'yansu, wasu mun ɗauki matansu, wasu ɗauki 'yan uwansu, su ma su zo su ci gaba da aikin Hisba, domin ka shiga Hisba, gidanka ma ya zama gidan 'yan Hisba. To muka yi tunanin a saka su a ciki. Da haka muna godiya ga wannan. Sannan na ƙarshe, muna godiya da duk wanda ya samu daman halarta wannan guri, musamman shi His Excellency a Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta arewacin Najeriya, wanda shi ne ya zama shugaban taro. Sheikh, muna godiya da saka da alheri. Sannan ga Sheikh Abba Adam Koki, wanda sama da shekara 30 muna tare ana ta wannan aiki na da'awa a matsayin su ne shugabanninmu. Muna godiya, Sheikh Abba Adam Koki. Sannan ga Sheikh Kandahar, Sheikh Kandahar, wuta bisa wuta, dambu mai wuta biyu. Saboda haka da an ce Kandahar da ma an san me yake faruwa. Sheikh Abubakar Kandahar, muna godiya da irin gudunmawar da kake ba addini, da gudunmawar da kake ba mu na shawarwari. Allah saka maka da alheri. Sannan ga wato shi Dr. Ali Ali, wanda su suka fara riƙe Hisba, bayan sun gama ne muka zo, kuma tun da muka shigo, duk abin da ya gani a waje wanda ya kamata a ƙarfafa gwiwa ko a yi gyara, Malam Ali Ali baya gwiwa, baya Dr. Ali Ali baya wato ƙasa a gwiwa wajen kawo mana shawara. Allah saka ba da alheri. Haka Profesa Mai Bushira, shi ma aikinsa kenan. Ga kuma a wakilci daga jami'an wato a BUK, wanda aka shi VC ya ga ya turo mana profesa, ya zo ya wakilce shi. Profesa, muna godiya, ga yawa VC mun gode sosai da shawarwari da nasiha da kai, Allah saka da alheri. Akwai zumunta mai ƙarfi tsakanin Hisba da jami'an Bayero ta karatu, ta aiki, ta shawara, ta samina da makamantansu. Haka nan kuma muna godiya Profesa Turawa da ya turo mana Profesa Tijjani. Muna gode maka, Allah saka da alheri da ka wakilce shi a wannan guri. Sannan muna godiya ga Profesa Ahmad Murtala, na hango shi, saurayin profesa ko matashin profesa, har yanzu bai furfura ba duk karatun nan da ya, amma har yanzu ba furfura ko ɗaya. Ba an ce kana fenti ba, amma abin da nake cewa shine Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara shekaru. Wakilin CP, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A gaya wa CP mun gode sosai, Allah ya ƙara zumunta. An san yadda alaƙar mu take da hukumar 'yan sanda da aikin Hisba na jihar Kano, muna samun ƙarfin gwiwa sosai, Allah ya saka da alheri. SA na Hisba, sabon SA, da kuma SA SA na da duk gashi sun zo, ga sabon SA na, ga kuma ɗayan SA, ga ɗayan SA waɗanda suke na da duk sun zo, su ma muna musu godiya, Allah saka da alheri. Sannan ga MD ta CTV, MD muna godiya, Allah saka da alheri. Ga SA ta ina? Women Enlightenment, to muna godiya. Food and Security, to kin ga abincin nan dai mun ci. Sannan muna godiya ga shugaban hukumar wato zakka da hubusi ta jihar Kano. Wataƙila kafin mu tashi ma za a raba mana zakka insha Allah. Sura kowa buɗe jihunsa, ga zakka a zaune. Sannan na godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, ga yayanmu nan ya zo, shi kaɗai da ma ya rage mana a cikin yayannin, Alhaji Bashir Ibrahim, da kuma ɗan autanmu gashi can a baya, Muhammad Mahmud Ibrahim Daura, shi da ɗan autanmu a gidanmu wanda suka rage, da kuma sauran 'yan uwa da suka zo, su Alhaji Bashir Darma da yaya na hango Zaifa, na hango Usama da sauransu. Ga Dr. Muhammad can, Abdullahi Muhammad daga Jami'an Bayero wanda su suke kula, ga Dr. Faki, ga Dr. Sagir Usman, ga alarmominmu nan gangaren kunku gwanaye, wane gwanaye ciki falshaku, an sha fari, an sha baki, an karya takarda an yi rubutu, an karya harshe an yi karatu. Alarammomi, muna godiya da saka muku da alheri. Allah albarkaci wannan tilawa ta ku, ya zaunar da ita dan daren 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 kan. A ci gaba da rubuta Qur'ani, a ci gaba da tilawa, a ci gaba da addu'a, ƙasa ta zauna lafiya. Muna godiya ga Dr. Aisar da yawancin ɗan Indiyan da ke kusa da shi. Muna muku godiya Ahmad da sauran dukkan baki da suka zo. Duk na hango ku gaba ɗaya, ba zan iya kiran sunan ku gaba ɗaya ba, amma duk muna muku addu'a, muna muku fatan alheri. DG wanda ka jagoranci wannan tun daga nan har zuwa can, muna maka godiya DG. Hajiya, Allah ya kara mata lafiya. Sannan kuma da Mujahideen Aminu Din Abubakar, dama kai gidanku gidan karatu ne. Dokta da shi muka yi wannan gwagwarmaya ta Hisba, ko mai girma gwamna ya ga cewa bayan Allah ya wa dakta rasuwa, cewa ga wani daktan an samu a gidansa ya zo ya tsawon kujeransa. Dokta, muna godiya yadda kake kulawa da wannan aiki, Allah ya ma albarka, ya tabbatar da mu. Dakta Hadiza, Allahu akbar. Dakta Hadiza, na baki a baya saboda sai an gama da kowa, sai a nuna irin martabar da mata suke da shi, a nuna irin matsayin da mata suke da shi, a nuna irin kimar da mata suke da shi, a duba irin abubuwan da mata suke da shi na musamman. Saboda haka Dakta Hadiza, muna godiya da jajircewa da ke kula, kin zama uwar mata 'yan Hisba, ba su tarbiyya, ki kula da su da makamantansu. Mata 'yan Hisba waɗanda suka zo, DCs da ACGs da na da da na yanzu, dukan ku muna muku godiya. Allah ya saka kowa da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Komandojinmu na local government 44, ba zan manta da ku ba, na hango ku, na hango su daga cikin ku. Muna muku godiya yadda ake tayin wannan aikin Hisba. Allah ya dawamar da shi, ya sa albarka a ciki. Allah ya sa Hisban nan mu zo mu gada da ita ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Musulunci ci gaba da ɗaukaka, a ci gaba da tarbiyya, a ci gaba da rubutu, a ci gaba da karatu, a ci gaba da ɗaukaka musulunci. Allah ya saka kowa da alheri, ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.